Ya tafi jihadi, filin jihadi, wannan shine mafi girma. Ga kafirai ga shi ya shiga dan ya kare musulunci, ya mutu fi sabilillah ba dan ya burge mutane ba, to wannan shahada ce insha Allah. Sannan mutumin da ya tafi wajen aikin alkhairi, imma wajen ɗaukar karatun alƙur'ani ko wajen ilimin addini ko zuwa masallaci, insha Allah kamar zuwa wajen wannan karatun, mutum a hanya mota ta buge shi, ina zai tafi? Wajen neman ilimin addini. Malamai suka ce shahada ce, fi sabilillah ne. Akwai hadisin suna cewa man mata fi sabilillah, ya hada wannan mutum ya je dan neman ilimi, insha Allah shi ma shahada ce. Sannan akwai wata shahada kuma da take da alaka da yanayin mutuwar, kamar man qutila dula malihi fa huwa shahid, mutumin da ya zo na kare dukiyarsa, za a ƙwace dukiyarsa na karewa, ko za a farwa iyalansa na kare iyalansa, shi ma shahidi ne. Matar da ta mutu da wajen haihuwa ta zubar da jini, ko bacin ta haihu daga baya wani abu ya balle aka samu matsala ta mutu, wannan ta ma shahada ce insha Allah. Da mutumin da gini ya faɗo masa, saboda gini ya faɗo mutum har ya mutu akwai wahala, mutuwa ce mai wahala ƙwarai da gaske. Kamar 'yan Gaza da ake bambadin ɗin gidajensu suna rugujewa a kansu su mutu, to irin wannan insha Allah shahada ce. Ko mutum ya faɗa cikin ruwa ko kududdufi ko jirgin ruwa, jirgin ya nutse, mutum ya mutu a cikin ruwa, ita mummunan mutuwa ce saboda babu iska, insha Allah shahada ce. Mutumin da ya ƙone cikin wuta, gobara ko wani abu, ita ma shahada ce. Da wannan mabtun shine wanda ya samu ciwon ciki, cikin sai na kullawa ko wata cuta a ciki. Yanzu cutuka ciki, tun ce rahama Ubangiji sai Allah babbaza mana cutuka a ciki da yawa yanzu. Insha Allah ta Allah zai ba mu shahada insha Allah. Amma kada Allah ya sa cutar da zo da zafi, zo da sauƙi insha Allah. Sai ga mutum wani yana da kidney, wani yana da liver, wani lungs ɗinsa wajen numfashi, wani intestine ɗinsa, matsala kala kala. To Allah kama bai kyawun ƙarshe. To saboda haka ita shahada tana da hanyoyi da dama, amma babban shahada, man qatala takuna kalimatullahi al-ulya, wanda ya yaƙi dan ya ɗauka karma Allah, wannan shine babban shahidi. To su ma insha Allah shaidun za su samu wannan falala insha Allah, amma wannan shine asali insha Allah. Sannan akwai hadisin da ke cewa mutum za a tashe shi a bisa abin da ya mutu. To idan ya kasance mutumin da gini ya faɗo masa ko ya ƙone a cikin wuta, babu Allah a ransa, bai samu shahada ba. Mutumin da ya sato kuɗin haram, ya gina gidan haram, kuma gas ya fashe a gidan, shikenan shi Allah ya masa hukunci. Amma wanda ke mumini salihi, bawan Allah na Allah, gini ya faɗo masa ko ya ƙone ko makamancin haka, insha Allah zai samu wannan. Amma mutum za a tashi shi a bisa yadda ya mutu, niyyarsa yadda yake kai mutu. Na'am, barakallahu fi. Na'am. Ba ke rantsuwa da Yasin din ma sun samu saɓani. Cewa suka Yasin ta Alqur'ani. To akwai wanda suke cewa Yasin sunan annabi ne. Akwai wanda cewa Yasin sunan annabi ne, to haka sai rantsa da annabi kenan. Annabi ma sallallahu alaihi bai kamata a rantsa da shi ba. Akwai masu cewa kuma Yasin ta Alqur'ani ita wannan surar da ita suka rantse. To bai halitta a rantse da Alqur'ani ba, haka bai halitta a rantse da surar take cin Alqur'ani ba ko wata aya ce. Rashin karatu ne da rashin sani. Allah mana afwa. Barakallahu fi. Na'am. A lokacin ya rasu ai. Lokacin ya rasu da shekaru masu ɗimbin yawa. Gidan ɗakin na Aisha radiyallahu anha a sallam a ciki ya rasu. Kuma annaba inda suka mutu a nan ake binne su. A sallam inda ya rasu ɗin sai aka zakuɗa da shi, sai aka haƙa rami aka binne shi. To sai na Abubakar shine baban Nana Aisha. Da ya rasu shi ma sai aka zo da shi kusa da wajen, shi ma aka binne shi. Sai na Umar lokacin da aka cika masa wuƙa yana sallah, likitansa ya zo ya duba shi, aka ba shi madara, aga madarar ta fito, sai nuna masa cewa da wuya sai dai hukuncin Ubangiji. Ya ce ya tura a wata ruwaya Abdullahi dan Umar tambayi na Aisha da Allah yana so a binne shi kusa da sahibaihi, abokansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu ta ba shi dama, aka zo aka binne shi a waje. To shine bayan shekaru da ginin ya faɗo, aka zo ana haƙawa sai aka kafa. Kuma shekara shekaru ƙasa bata ce su. Kaga alamar shuhada ne, sallam ya ba da labari shahidi ne. Mutumin da aka yi shi na sallah shahidi ne.
Kuma kafiri ne kashe shi. Ko me yasa a kashe? Saboda musulunci. Dama a kashe ka saboda me yasa a kashe ka? Shine. Idan mutum ya kashe mutum saboda ya zalunce shi, wannan shi da Allah. Ba ka ce shahidi ba ne. Kai zalunci a zo a kashe ka sai ka ce kai shahidi ne? A ka ba shahidi ne. Amma mutumin da yana sallah saboda musulunci aka kashe shi, ko dukiyarka za a ƙwace ka kare ta aka kashe ka, insha Allah shahada ce. To da hakkinka. To da hakkinka. Na'am. Na'am.
La ilaha illallah. Shi ma za a iya cewa ya shahada.
A ba za a ce masa ya shahada, ya da mutu yana musulmi insha Allah. Ko nan aljanna ne. Man kana akhiru kalami la ilaha illa dakhala aljanna. Ba ce shahidi ba. Ya samu wata falala ce daban. Saboda akwai musulmin da ba zai mutu shahidi ba amma ladan sa fa na shahidi. Shi kuma shahidi ya fi ordinary mumini. Haka abin ki mataki mataki ne. Allah ka ba mu mafi daraja. Na'am. Za a masa me? To malam ya ƙoƙari ya samu hujjoji, hujjojin da na kawo shi bai kawo ba. To amma shi abin da ya faɗa cewa yi kamar irin ƙarfin shahadarka, darajarta, irin falar da aka samu da kuma irin daɗewar jikin mutum. Kamar a sallam yake cewa duk jikin ɗan adam ƙasa tana ci banda ajibuz zanab. Ajibuz zanab shine ƙarshen tail ɗin mutum, ƙarshen nan vertebrae ɗin mutum na baya. Akwai wani ƙashi wanda baya zama ƙasa, shine kaɗai baya zama ƙasa, amma duk jiki na zama ƙasa. In ba haka ba ai sai ka mamaki idan mutane nawa suka rayu a duniya suna ina? Sun zama ƙasa. Yin ta inda muke ɗin nan ƙasa ce. Ta yi wannan tiles ɗin da aka yi akwai jikin wasu halitta. Imma animals imma mutane. Tun mutanen Annabi Adam mutane nawa ne suka yi generation after generations suka rayu. Inda zaka je ka tarar misali ma kamar makabartar Madina ko makabartar mu ta nan mafi yawa zaka ga ana kewayawa ai. Bayan shekaru 5 ko 8 a sake komawa. Sai wata ka gansu a can, wata ka gansu a nan, wata ka gansu a nan. Idan aka samu akwai rago ƙashin mutum, mutum yake lafiya kalau sai a rufe abin shi. Inda yake ƙasusuwa ne sai a dan zakuɗa da su sai a binne wani, musamman wanda ake masa wato haƙa shi a masa lahadu, a yi haƙa zururu wanda in mutum ya shiga ba komai ba sai kansa. To sai a je ƙasa kuma inda yake kallon alƙibla a daki ƙasan kamar irin durowan nan, kamar durowa za a yi masa, sai a haƙa ciki ƙasan. To sai a sanya shi, sai a samu balluka sai a toshe, sai a zuba ƙasa kuma. Saboda haka ya danganta ga irin shahadar mutum yadda malam ya faɗa, amma ina ganin insha Allah shi shahidi ƙasa ba ta ci jikinsa ba insha Allah. Insha Allah. Wasu ruwaya suka ce mumini ma wanda ya aikin alkhairi insha Allah ƙasa ba ta jikinsa ba. Na'am. Na'am. Eh, Allah zai iya rage masa shi shahidi, Allah rage masa matsewar, amma sai ta matse. Ta matse. Wa'anda ƙasa ba ta matse ba, wasu suka ce wanda ya mutu ranar Juma'a da kuma annabawa. To da shi mutumin da ya mutu ranar Juma'a yana umina min fitnatil qabr, Allah zai kashi daga fitinar kabari. To cikin fitinar kabari kuma akwai matsewa. To shahidi ma ƙasa ta matse shi, amma kuma ta yi abin bai kai ma sakansa ba. Kawai a matse shi zai ji kuma ya ji bai ji ba. Allah masa rahama. Allah ka mana rahama gaba ki. Na. Wa alaikum salam. To alsan sani. Shi baban? Na.
Wato rakan ruhin biyu ne kenan. Ruhu ɗin guda ɗaya ne, rai ɗin guda ɗaya ne. Shi ina jin lokacin da muka fara baka nan, ka tafi Bauchi kana cin masa. Wato fallar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, idan aka cire rai, mun karanta hadisin bayan sun kuma wajensa, amma dai idan ran mumini ne, sallam yake cewa idan fi iqbalin ila al-akhirah wa idbar min ad-dunya, to sai ga mala'iku maddal basa sun sauko masa. Sai mala'ikan mutuwa ya zo, shine zai jawo ran tun daga babban ɗin yatsansa sai cire shi. Yana cire shi, sauran mala'iku nan da nan za su karɓe daga hannunsa, tarfata ain, da kifta da bismillah, ya sanya shi a cikin likafani na aljanna da turare na aljanna, a rufe shi, sai sama da shi. To idan an yi sama da shi, shine za a je sama ta ɗaya a nemi damar shiga, izini. Sai su tambaye shi wane, a faɗi sunansa da ya fi so a kira shi da shi a duniya. Yana shiga sama ta ɗaya, mala'iku manya-manya masu daraja a sama ta ɗaya su raka shi har zuwa ta biyu, su tsaya su dawo, a nemi iso a ta biyu a shiga, haka har za a je har ta bakwai, har Allah ce a dawo da ransa zuwa ƙasa. Haka idan kafiri ne, shi ma za a masa irin wannan, shi ma a dawo da ransa. To idan aka dawo da ran mumini, idan shahidi ne, to shine za a sa ransa bacin an tambaye shi man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka, ya ci nasara akan wannan, to haka ya ci nasara kenan. Sai ga wani bawan Allah kyakkyawa, mai tufafi mai kyau, mai siffa mai kyau, cewa ne da kai ce ana amaluka salih. Idan an gama wannan gaba kiɗa, yufsahu lahu qabru, sai a buɗe masa kabarinsa, a nuna masa jahannama, a ce ga gidanka na jahannama da ka saba Allah, amma ga gidanka na aljanna, wannan zaka je. To a lokacin shine in shahidi ne, a ɗauki ransa a sanya shi a cikuna na tuyurun khudr, tsuntsaye wanda suke kwarra suna yawo a cikin aljanna, suna ya'kuluna min thamariha wa yashrabuna min ma'iha hatta taqumu sa'a. To idan kuma ba shahidi ba ne, shi kawai kanshin aljanna ya ishe shi, daɗinta da kanshinta da sanyinta da raba, a buɗe masa kabarinsa iyakacin ganinsa, maddal basar iyakacin ganinsa, ko ba yawo zai ba, kuma ga aikinsa amalu salih, amalinsa kyakkyawa, ga kanshi, ga abokin zama a tahira, ko ba a bacci a kabari. Ba a bacci a kabari. Saboda haka kamar yadda aka faɗa, a kabari rai ne a gaba sannan jiki, rayuwar ta rai ce. Kamar mutum in akwai mafarkin da za ka kayi wani mai duhu, kaga babu wuta, dama an farke babu wuta ko babu wuta, to sai ga ana nuna maka guri babu wuta, ba ka gane mutane. To wannan shine tafiyar rai, yadda rai yake gani. To haka rai zai rayu a wannan yanayin, waje ne ba mai wuta ba, amma idan aljanna zai ga aljanna. To dan dan wuta ne kuma za a buɗe masa kabarinsa, a matse shi, a nuna masa gidan aljanna da aikin alkhairi ga aljannarsa, amma ya aikin tsaya ga gidansa na wuta, zafinsa da ɗoyi da samami su dinga shigo masa. In ya ga bala'in ya ce ya rabbi la tuqim sa'a. Wannan dare ne guda ɗaya dai, rai ne guda ɗaya, amma ya danganta ga irin aikin da bawa yayi. To sannan cewa jiki zai ji, amma sai rai ya fara samu. Kamar da wani hadisin za a aiko masa, akwai wanda na jahannama za a aiko masa da kunamai da macizai suna saransa, amma ran yana jikin. Yasa malamai suka samu saɓani, ran yana ina ne ne? Tunda in rai baya nan sannan ana jiki azaba, rai ba zai ji ba. Suka ce akwai wanda ransa zai zauna a farfajiyar kabarin, ba zai je ko ina ba. Akwai wanda za a makale shi a duniya. Ya danganta ga irin aikin mutum, mai kyau ko mara kyau, irin yadda za a habase wato ransa. Akwai shahidin da ma ransa bai shiga aljanna ba idan makaranta. Ina fata ka gane wannan. Sai magana akan na'am, akwai hadisin da ya zo cewa idan bawa mutum na zaune a kabarinsa yana cikin ni'ima, sai ga wani ƙarin alkhairi da falala ta same shi. Ya ce ya Ubangiji, wannan daga ina? Ya ce daga aikin ɗanka ko kuma addu'ar ɗanka. To haka za a ba shi labarin ɗansa ya yi aikin alkhairi. To idan ya kasance kuma mumini ne, ba za a ba shi labarin mummuna ga abin da ɗansa ya faru ba, saboda malamai suka ce ayan take cewa inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, shi waliyin Allah ba sa tsoro, ba sa kuma samun bakin ciki. To ga cin bakin ciki a baka labarin abin da ɗanka yi, ya faɗi a jaraba, ya faɗi a NECO, Allah kiyaye, ya faɗi a JAMB, ko matarka ta yi aure, ko dukiyarka an sace, abin da ka tsara kai shekara 40 50 kana gina, wani ya zo ya ɗauke shi, mutum zai ji babu daɗi. To mumini ba zai samu wannan ba. Amma wani ne za a masa wannan ƙalubalen idan punishment gare shi shine wanda yake ɗan jahannama. Ga jahannaman ta bala'i, ga kuma bala'in da ya bari a duniya, shi ma wani bala'i, bakin ciki kan bakin ciki.
Malamai sun ce mumini bayan Allah ba za a bashi labari marar daɗi ba. Amma irin wannan addu'a ta da waladun salih yad'u lahu, insha Allah zai dinga samun labarin ɗansa ya karanta alqur'ani, ya soke alqur'ani, wani yayi nafila, wani ya maka addu'a, yayi azumi, ya ce Allah sa ka samu ladan, duk zai samu wannan labari na alkhairi. Akwai wani hadisi ma da yake magana akan cewa shi ma mutum ya mutu zai haɗu da ancestors ɗinsa, danginsa. Ka zo, ya na zo, ya suwa ne na ba su, sai sun taho. Idan aikin alkhairi sai farin ciki, Allah sarki wani ya aikin alkhairi dan aljanna. In kuma zo da mummunan abu sai bakin ciki, ya kai haka. Akwai hadisin da ya zo da wannan magana, wasu malamai suna inganta shi. Na'am, Allahu a'lam. Barakallahu fi. Na'am, an kwashe kuɗin ne?
Malam, game da shugabanni za a rantsar da su, ana ba su Ƙur'ani. Wannan ya halatta? Sannan lokacin kamar zai rantsuwa a kotu, kuma ana ba shi ya hukuncin?
To, wannan ya danganta ga tsarin constitution ɗin. Shin in baka rantse ba, ba za a baka mukamin ba? Kuma idan aka baka mukamin, wani irin mukami ne? Za ka yi musulunci aiki? Za ka yi al'umma aiki? In ba kai ba, mutumin lalataccen mutum ne zai zo riƙe wajen in ba kai ba? To sai a duba a gani. In har akwai hanyar da za a yi ka ce baka rantse da alkur'ani ba kuma a baka. Na san lokacin da ina jin wasu kwamishinoni guda biyu, a ciki akwai Professor Sani Zaharaddin, Allah ƙara masa imani da rayuwa mai albarka, limamin Kano. Shi ma an bashi kwamishina, ina jin na shari'a ne, ya ce ba zan rantse da Qur'ani, bai rantse da Alƙur'ani ba, rataya masa ba. Kuma an bashi kwamishina. To haka formalities ne a shi. Ana so ka yi, ko da ka yi za a baka. In ko ba a so ka yi, atishawa ma kai sai a ce an fasa. Akwai irin wannan. To ya danganta ga irin abin da zaka riƙe da aikin da zaka yi. In ya kasance jihadi ne, ribat ne, kare musulunci ne, kuma in baka yi ba ba za su baka ba, kuma za a zo a cuci musulunci ta wajen, to nan illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman. Kan mutum ne a sanya masa wuka ko bindiga a ce ya sha giya ko ya zina ko ya sata ko ya shari, in bai ba za a kashe nasa. Kamar yadda yan kidnapper suke su sace dan uwan mutum. Wani ya tambaya ya halatta, to kada na faɗa dai. Ya halatta mutum ya sato kuɗi ya je ya fanso ƴan uwansa da aka kidnappe da ba da yaransu? Wasu malamai sun ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. To amma kada Allah kai mu irin wannan wurin. To irin wannan idan ya kasance wato zuciyar mutum da imani ba san abin yake ba, yana tsanar abin da imani, to ya a bisa dole ya sha giya ya tatal a bisa dole, ba dai yana so ba kuma na zubar da hawaye yana sha. Ka san kaga mutum na shan giya zubar da hawaye ba cika samu, ko na saban yana zubar da hawaye, ko a bashi naman alhanzir yana ci yana zubar da hawaye wanda baya so. Kaga wannan daga sai yake akwai imani. Amma mutumin da yake ci yana gyara zama yana murmushi, yana sha yana ƙara tsaci a ƙaro, haka akwai question mark a ciki. To ina gani ya danganta ga irin mukamin da kuma irin aikin da mutum zai a wajen, musamman aikin federation wanda yake in baka ba akwai kujerar ƙarni zai hau, kuma waje ne da za a yi farwa musulunci a cuci musulunci, kuma ba yadda za a yi in baka yi ba za a baka ba. To ina gani wannan a bisa lalura mutum zai iya rantsewa. Amma kawai ba sai ɗiri ba saɗaɗa kawai mutum ya ce ya rantse da alƙur'ani, ƙur'ani ya kama shi. Allah kiyaye. Na fata.
Sai wanda zai je kotu.
Shi ma wanda zai je kotu duk ishirin iri ɗaya ne. In ya kasance kace ba ka rantse ba, alƙali zai ce a saka ya ka, a saka ya shi kai. Allah kiyaye. To haka me ya jawo? Ai bai kamata ba. Sai mutum ya ƙi abin a ransa kuma baya so a bisa dole. Amma in ya ce shi ba zai rantsa da alƙur'ani ba, sannan alƙali ya gane ya aga masa hadisin yadda da shi, shikenan. Ina da alƙalin ma suna karatu yanzu. Ai constitution ne ba da dama ai da Qur'ani, saboda me an ba da dama ai da Bible, ai abin ne suka compare. Ba ma in alƙalin ce ba su ka rantse ba shikenan, kau ka rantse da Allah shikenan. To ina gani mutum sai ya faɗi ra'ayinsa. In alƙali ya ce in bai ba za a kulle shi ko za a ci masa mutunci, to wannan sai kare mutuncin. Saboda abin da nake nufi, wato duk abin da Allah ya hana kada ka yi shi a bisa san rai Ka yi shi a bisa an maka dole, kuma kana tsana abin, kuma ka nuna tsana abin da ƙiyayyarsa. To nan Allah zai baka lada akai. Amma muddin ka baje zuciyarka kana so, ka ce a daɗo, a ƙaro, to hakika sai da Allah ya. Allah ka muna afuwa. Lokaci yayi? To aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.